Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 40. Allah sarki iyaye masu daɗi. Duk inda aka je aka da su ɗin dai ko sun yi fushi akan ka haka za su haƙura su karɓe ka. Jiya ta gama nana ta gaji da zaman da nake a gabanta, amma hankalinta ya fi na kowa tashi da yanayin da na shigo gidan bayan da na baro Hafiz. Na rantse idona saboda yadda tana Hafiz ɗin ya dawo min da zantakansa da suka yi matuƙar kiɗima ni haɗi da hargitsa min tunani. Hawaye suka ɓalle min. Duk da dai har yanzu na kasa gasgata maganarsa, wai Bilal ya yi aure. Amma tunanin hakan kaɗai da nake a ce da gaske ne, ji nake zuciyata kamar za ta ƙone saboda zafin da take min. Ba zan taɓa iya jure ganin wannan baƙin ciki ba, wata mace a rayuwar Bilal. Sai kawai na haɗe kaina da gwiwa tare da fashewa da kuka mai sauti har da shasheƙa. Ƙarar ruwan da ke zuba ya sa na tashi da kyar, bayan da na haɗiye kukan na yi wanka haɗi da alaula na fito. Kan gado na sake koma na zauna, gaba ɗaya kuma ya sake jagule min. Na sake koma yanayin da na sha wahala kafin na samu kaina daga cikinsa. Sake-sake kala-kala zuciya ta riƙa kamun. Daga ƙarshe na yaƙi kaina ta hanyar tashi na ɗora dogon hijabi na akan tawul ɗin da ke ɗaure a jikina na shiga jera na filfili. Duk da cewar bayan sallar la'asar ne magariba ta gabato a lokacin. Bayan sallar isha ina kwance a ƙasa, doye da na so na mai da hankali na kan lazumin da nake na kasa. Gaba ɗaya tunani na ya tafi akan sansanin haƙiƙanin gaskiyar abin da Hafiz ya faɗa min. Idan har da gaske ne Bilal ya yi aure, to wa ya aura? Ko Jalilan da suka gama sheƙe ayarsa a titi ya aura? Ko kuma wata daban? Zuciyata ta raya min ko kuma duniyarsa ba? Ko wacce ya kai ni gidansa gaisuwa? Do a rana ɗaya na san su, ranar da na bankaɗo sirrinsa da Jalila. Ƙila ɗaya daga cikinsu ya aura. Sabbin hawaye suka ɓalle min. Bai ko bani damar yi masa tambayoyin da suke cunkushe a cikin zuciyata ba kafin na baro gidansa. Har a yanzu kuma daga yadda ya ɓullo, na fahimci baya buƙatar warware ƙullin baya, kawai so yake mu ɗora sabon babi. Da hannu biyu na rufe fuskata ina jan kuka. Na rasa tunanin da ya kamata na yi. Me yasa Bilal zai min haka? Duk haƙurin da na yi? Duk juriya da na yi akan lamuransa? Lokaci ɗaya ya rasa irin sakayya da zai min sai wannan? Jan ana ƙwanƙwasa ƙofa ya sa na shiga goge fuskata da sauri. Dan zare da Zainab take min na san da wahala idan ba CID mama ta saka ta ba. Kuma daga yanayinta tun jiya da yadda Abba da kansa ya ce na fita gurin Hafiz ɗin, na tabbatar ma abin da na jima ina ɓoye masa ya riga ya bayyana. Ma'ana ya faɗa musu komai akan Bilal da Jalila. Ga kuma wata sabuwa da ta ɓullo yanzu. Daga murya ne na ce ta shigo bayan da na tashi zaune jingina da gado. Ganin Abba ya saka zuciyata ta shiga bugawa da sauri-sauri. Haka nan ban tuna sanda Abba ya shigo ɗakina ba tun zamanin 'yan matanci na balle yanzu. Na san dole abu ne mai muhimmanci ya kawo sa. Kan durowa gefen gado ya zauna. Ba yabo ba fallasa ya amsa gaisuwar da nake masa. Muka yi shiru kafin can ya ce, kin san me yasa na biyo ki har ɗaki? Na girgiza kai alamar a'a. Ya ce saboda ki gane muhimmancin magana da nake son mu tattauna da ke. Bugun da zuciyata ke yi ya ƙara tsananta har wani ɗumi numfashi na ya ɗauka. Gaba ɗaya a tsorace nake. Ban san wace magana zai min ba, duk da bana raba ɗayan biyu akan Bilal ce. Amma me zai ce min? Na san biki manta ba. Ni na yi tsaye na goya miki baya kika auri yaron nan. Duk da yadda mahaifiyarki da ƴan uwanta har ma da na ƴan uwan suke ganin rashin dacewarki da shi. Ki sani, abu biyu zuwa uku na duba har na amince da aurenku. Na farko, a iya binciken da na yi a kansa, ba a same shi da wani mugun hali wanda zai saka a ƙi ba shi aure ba. Daidai gwargwado ya samu shaida ta mu'amala kuma ana kyautata masa zato akan addininsa. Abu na biyu, soyayyarki a gare shi. Yadda kike mu'amalantarsa ya nuna min yadda muka rayu da mahaifiyarki a lokacin da ban ma kai shi ba. Domin nisan da na aure ta bani da ko tartibiyar sana'a. Amma a haka ta ƙaunace ni har kuma Allah ya kawo matsayin da muke a kai yanzu. Na kyautata masa zato. Kuma san da nake miki da burin ganin na samar miki farin ciki a rayuwarki, shi yasa na amince na bashi aurenki, bisa kyakkyawan yaƙinin zai riƙe min ke da amana. Amma baki ɗauki dogon lokaci a gidan aurenki ba na fara da na sanin biye wa zuciya. A ƙoƙarin son samuwar farin cikinki, har hakan ya rufe min ido na kasa hasaso idan aka samu akasi wani hali rayuwarki za ta shiga. Duk da haka ban sare ba. Na ci gaba da miki addu'a na kuma riƙa tallafa miki. A gani na rage ɗawainiyar za ta taimaka gurin samun daidaito a zamantakewar ku.
Musamman tunda na fahimci halayya da kuma ɗabi'ar mijin da kika zaɓi yin rayuwa da shi. Ko da baki taɓa zuwa kin faɗi laifinsa ba, amma komai a bayyane yake. Kuma wannan hujjar na riƙe a duk sanda mahaifiyarki ta so yin bore ko kuwa kawo hargitsi a cikin zamanki da shi. Nakan nusashe ta cewa a gurinta ne take ganin gazawa ko kuma matsi a zaman da kike yi. Amma ni a gurina lafiya kike zaune, domin baki taɓa zuwa kin kawo ƙara ko kin faɗi wata damuwarki ba. Na kuma san ba dan baki da damuwar ba ne, sai dan halin zurfin ciki da kuma soyayya da ke wahalar da ke. Kin kuma yadda zaki rayuwa da shi cikin kowane irin yanayi. Sa'an nan akwai nauyi da gudun kar a miki dariya. Sanin kowa sai da ya ce miki karki, amma kika ce kin je kin gani. Duk da dai da fari na ɗauka rashin wadata ne sanadin abubuwan da suke wakana a tsakaninku, shi yasa ban taɓa cewa komai ba. Nake kuma iyaka bakin ƙoƙari na gurin na sama miki abin da ya gagara baki. Sannan kuma na hana mahaifiyarki ko wani nata duk sanda suka yi yunƙurin ɗaukar wani mataki akan zamantakewar ku. Amma daga baya idona ya buɗe, na kuma fahimci komai. Tsananin son kai da mugunta ce kawai take damunsa, ba wai wani abu ba. Ni na san cewa ke kike son Bilal Halimatu, kuma ko da a ce yana son ki, to ki sani bai kai kwatankwacin soyayya ki a gare shi ba. Iya zaman ki a gidan nan daga zuwan ki zuwa rashin lafiya da kika yi, kawo yanzu, ta isa hujja da zaki wa kanki hisabi ba tare da wani ya ce miki komai ba. Idan ba dan na samu tabbaci daga wanda ba zai min ƙarya ba, da ba zan taɓa yarda cewar da akwai igiyar aurensa a kanki ba, ya yi miki irin wannan tozarcin. Sai lokacin na ɗaga kaina na kalle shi jin kalmar tozarci da ya faɗa. Idanuwa na ba sa ko gani da kyau saboda hawayen da suka cika su. Ya gyaɗa min kai cikin tabbatarwa, ya ce babu wani namiji da yake ganin matarsa da ƙima da zai yi kwatankwacin abin da Bilal ya aikata miki. Da kansa ya ɗauko ki ya kawo ki gidan nan, saboda ya nuna miki cewar ba kya gabansa. A sanadinsa kika kusa rasa rayuwarki, kuma har kika yi jinya kika gama. Shi ko wani nasa babu wanda ya tako ya zo ya gaya kike. Sai surutu da maganganu da suka riƙa yawo suna faɗan abubuwa marasa daɗi a kanki. Duk wannan bai isa ba, tunda ya fahimci har yanzu kina yawo cikin duniyar mafarkin shi. Shi yasa ya ɗaura aure abinsa da wata. Kin san duk me yasa na tsaya ina miki wannan dogon bayanin kafin na faɗa miki ainihin abin da ya kawo ni? Cikin kuka na ce a'a Abba. Ya gyara zama ya ce saboda na lura baki da tunanin kanki. Ba kuma kya gane komai sai abin da zuciyarki ta aminta da shi. Tuntuni na yi tsammanin ganin sauyi a tattare da ke. Amma aka san haka, na lura a maimakon sauƙi, kullum al'amuran ki ƙara lalacewa suke. A cikin zuciyar nan taki, na tabbatar tsawon lokacin nan kina jiran Bilal ya zo ya lallashe ki ya faɗa miki maganganu daidai da waɗanda kike son ki ji. Daga nan ku shirya ki koma. Shi yasa kika zaɓi haɗiye baƙin cikin kike kaɗai. Kika ƙi ki gaya wa kowa. Dan kar hakan ya sa a baki shawarar ki haƙura da shi ko? Kai na girgiza masa alamar a'a. Ya sake cewa eh mana. Tunaninki kenan saboda har yanzu ƙwaƙwalwarki bata hasko miki illar rayuwar da kike ciki ba. Halima, babu iyayen da za su so ‘yarsu ta yi aure kuma ta dawo, sai dai idan abin ya fi ƙarfinsu. Domin burin kowane iyaye ne ‘ya'yansu su yi aure a inda za su rayu cikin aminci da walwala da kuma mutuntaka, wanda gaba ɗaya kika rasa. Ko wanda bai san ki ba idan kuka haɗu a hanya ya kalle ki, in dai magana nutsuwa ake yi, ta bayyana ƙarara baki da ita. Ko shekara 30 baki cika ba, amma kin ɗora kanki hawan jini har da kumburin zuciya. A kan namijin da kina raye ma ya wofintar da ke ya auri wata, balle kuma ki kashe kanki saboda shi. Ba na zaton ko a addu'a zai riƙa tuna ki. Ba shawara na zo baki ba. Kamar yadda na tsaya tsayin daka na haɗa ki da shi, haka yanzu nake so ki rama min nema ki faranta min zuciya ta hanyar rabuwa da shi. Da na so na kira shi da kaina ya bani takardar sakin ki, amma sai na tuna bani da sauran mutunci a idonsa. Ko na kira shi ma ba zuwa zai ba. Tunda mun sha haɗuwa a ƙofar gidana ma ya kalle ni na kalle shi ya wuce, ba tare da ko cikanka ya ce min ba, balle kuma in ɗaga waya na kira shi. Ai sai abin da kuma na gani. Don haka ko ki kira shi, ko ma duk ta yadda kika san saƙo zai fi saurin isa gare shi. Ki gaya masa kada ya kuskura satin na ya ƙare kina ci gaba da amsa sunan matarsa a cikin gidan nan. Tunda ya fara magana kuka na ya tsaya cak. Yadda ka san zuciyata za ta yi tsalle ta fito haka na ji sanda ya ce wa Bilal ya rubuto takardar saki ya kama. Ganin ya miƙe tsaye alamar ya gama magana, da kyar na lalubo yawu na jiƙa maƙoshina kafin na samu fusgo magana da ta tsaya min a wuya. Na ce Abba, amma da wasa kake ko? Murmushin takaici kafin ya ce dama ina wasa da ke ne Halima. Daga haka ya sa kai ya fita ba tare da ya sake ce min komai ba. Zambur na miƙe kamar wacce aka tsikara a allura na shiga zagaye ɗakin ina nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na yi zagaye ya kai 50 kafin na zube a gefen gado lokaci ɗaya na fashe da kuka rashin mafita. Ya Abba zai yi min haka? Na ɗauki tsawon lokaci ina kukan kafin na fahimci hakan ba zai sama min mafita ba. Falo na fito, Mama, Ma'azam da Imam suna zaune. Gabansu ƙaton tire ne daga shashen kifi suna ci suna hira cikin nishaɗi, irin ba su da wata matsala a rayuwarsu. A gaban mama na zube na kama gwiwata lokaci ɗaya na fashe da kuka har jikina na jijjiga, tsabar yadda nake janyo kukan tun daga ƙasan zuciyata. Ta sauke Sharifa daga kan cinyarta, jiki na tsima ita ma ta kawon tana faɗin menene? Ban iya ce mata komai ba, in ban da kukan da na ƙara ta hanyar ɗaga murya. Ma'azam ya ce wallahi sai Allah ya saka mata wannan faɗuwar gaban da kike saka ta. Banda tsabar iskanci kawai da kin bushi iska sai ki hau kuka, duk ki wani ɗaga mutane hankali. Ke ko shekarunsu ba kya duba? Ai ga sunan ke ma kin haifa. Idan da daɗi abin da kike yi zaki ji wata rana. Ya yi tsaki ya miƙe zai bar gurin. Daidai na Abba ya shigo falon. Ban yarda na kalle shi ba, ina jin sai yana cewa Ma'azam ɗin insha Allahu yaranta ba za su mata haka ba. Ita ma ɗin da take mun yafe. Ya ƙarasa ya zauna kan kujera. Ban saki mama ba, haka ban daina kukan ba. Sai da ya daka min tsawa da tunda nake ban taɓa jin ko wani a waje ya yi wa ba, balle kuma mu. Cikin tsawa ya ce sake ta, ki tashi daga nan sakariyar banza kawai wacce bata san ciwon kanta ba. Ba shiri na sake ta na matsa gefe, na haɗe kai da gwiwa kamar marainiya na ci gaba da kuka. Mama ta ce wai me ya faru ne Abba? Wallahi duk ta tsinka min zuciya. Saboda na ce ta karɓo takardar sakinta a gurin yaron can ko? Ya ba ta amsa. Sai ta dafe ƙirji tana faɗin kai waye aike ka? Ya bi ta da kallon mamaki da kuma rashin fahimta. Sai ta ce so kake ta saka ka a bakin duniya? Ta ce kai kashe mata aure? Ai da ka yi shawara da ni ma ba za ka fara wannan ɗanyen aikin ba. Tsaki ya yi miƙe yana cewa ni dai na faɗa mata. Kuma dama daga gobe idan Allah ya kai mata wuce ta karɓo posting letter ɗinta. Idan kuma ba haka ba wallahi Halima za ki ga other side of me wanda baki sani ba. Tunda na ga alamar sako-sakon da nake miki ya sa yadda kika mai da kanki shashasha kowa ma so kike mai da shi haka. Ya wuce ɓangaren sa. Mama ma miƙewa ta tabi bayansa tana faɗin Allah ya rufa asiri to. Imam koyan da ka san baya falon, kifinsa kawai yake ci yana ba Sharifa. Da ya ga kuka na zai cika masa kunne ma remote ya ɗauka ya ƙara volume ɗin TV. Haka na ja jiki na sake koma ɗaki na ci gaba da kuka kamar wacce aka ce za a fulle wa kai gobe. Sai da na gaji kafin na yi shiru ina jan ajiyar zuciya. Ciwon da kaina yake min ko ba zai misaltu ba. Har wani ɗinɗin nake ji kamar ƙarar agogo a cikin kan nawa. Dare ya tsala, kowane mai rai da ke da nutsuwar zuciya yana kwance yana bacci, amma ban da ni. Ina dai kwance akan gadon ina juyi daga wannan kusurwa zuwa waccan kusurwa. Na gagara bacci, haka nan kwakwalwata ta kasa bani haɗin kan da zan yi tunani mai ma'ana, wanda zai sama min mafita. Ga shi da ina da tsarki ne sai in yi sallah ko zan samu nutsuwa. Yana tunanin firgicin ne ya matso min da period. Dan a lissafi na sai nan da kusan kwanaki 4 zai zo. Amma ɗazu ina shiga ban ɗaki na gan shi. Ban san me zan yi ba. Umarni Abba ya min mai tsauri. Duk da cewar ni a karan kaina har yanzu ban yanke shawara dangane da yiwuwar ci gaba ko kuma ƙarewar zamana da Bilal na nan ba. Har sai idan ni da shi mun zauna mun yi magana ta gaskiya, daga nan ne zan yanke hukunci akan abin da ya kamata na yi. Amma shi Abba kai tsaye ya yanke masa hukunci, yanzu ya yake son na yi? Idan kuma ya zama duk abin da Hafiz ɗin ya faɗa ƙarya ne, ko kuma duk abin da ya faru tsakaninsa da Jalila set up ne fa? Tunda ai da bakinsa ya ce ba su san ya sani ba. To ta ina ya sani kenan? Bibiyarsa yake yi? Idan kuma haka ne dama akwai abin da yake so ya cimma, shi yasa har yake bin su ɗin kenan? Amma kuma wace riba zai ci idan har yayi haka? Ni da kaina na jefa kaina tambaya da ba ni da amsa ta. A zahirance ma ba ni da wata hujja da zan jefa masa kowane irin zargi, domin Bilal ba shi da wani abu da har zai sa mutum irin Hafiz ya yi framing ɗinsa. Kuma ko da a ce da gaske shirin ne, idan dama ba halinsa ba ne, ko yana so babu yadda za a iya biye mata, tunda babu inda na ga alama tana masa dole a cikin hirarsu. Duk da ba wannan ba ma, ai da ba zai haɗa ta da danginsa ba, har ta zo duba mahaifiyarsa da ba ta da lafiya. Ta yiwu ma ita ya aura, tunda tana da kyau kuma tana da kuɗi. Amma kuma ai ya ce shi baya tarayya da mutumin da ba zai ƙaru da shi ba. Na faɗa a fili. Sabbin hawaye suka ɓalle min. Na koma na kwanta ina jin ƙuna a ƙirjina. Na dinga tuna fuskarta haɗuwar ma asibiti. Fara kyakkyawa mai diri. Duk da mutum bai isa ya kushe halittarta ba. Ji ne kamar numfashina zai tsaya, har sai da na tashi zaune. Abin da na tabbatar shi ake kira da kishi ya turnuƙe ni. Lokaci ɗaya kuma hotunan waccan ranar suka shafe na kyakkyawar fuskar Jalila da nake gani.
Muryoyin da suka yi musaya suka shiga min amsa kuwa a kunne na. Na saka hannu biyu na toshe kunnen nawa, na fashe da kuka mai sauti. Bilal. Hankalinsa ya kwanta yanzu, saboda ya samu nutsuwa akan kokwanton da ke neman hargitsa masa lissafi akan Zulaiha. Duk da dama zuciyarsa bata yarda zai samu akasin abin da yake tsammani daga Zulaihan ba, sai dai canjin halayyarta na lokaci guda shi ya bashi tsoro. Amma zuwan da ya jiyan da hirar da suka yi ya kwanta masa da hankali, dan har haƙuri ta bashi sosai kamar za ta yi kuka akan ɗaga masa muryar da ta yi a waya. Sun daɗe suna hira sosai irin yadda suka saba. Da zai tafi ya shiga suka gaisa da ummansu. Har ya miƙe ta dakatar da shi tana cewa dama ‘'yan uwa ne suka yi magana akan suna so su je ganin gurin da za ta zauna. Kansa na ƙasa dan bala'in kunyar ta yake ji. Har mamakin yadda baya jin nauyin maman sa Halima irin yadda yake jin nauyin umman Zaliha yake. Dama zuwa wani satin nake so idan an ƙarasa gyaran gurin sai na yi magana a je a gani. Ya ba ta amsa. Ta muskuta tana gyara hijabinta ta ce to madalla. Ka san da yake su ne jikokin ya mace ta farko a gidan da za a fara aurarwa. Duyayyenta mata yayyensu maza ne. Shi ne fa kowa hankalinsa yana kan bikin nan. Ga zancen kawo lefe ma, ka san abinka da masu ƙaramin ƙarfi sai an yi tanadi. Ya kamata idan za a zo a faɗa da wuri don a tanadi abin karɓar baƙi. Su dai ɓangaren Nuratu sun ce Asabar ta sama nan da sati 2 kenan, da kawo lefen da tariya duk rana ɗaya. Dan ya ɗauke ta sun je gurin tela an gwada ta a ɗinke za su kawo abinsu. To ita ma ya kamata ka gani mu sani, idan kuma kuɗin za a bayar duk ka gani sai a san shirin da ake ciki. Ta ƙarasa tana so sa kai kamar wata mara gaskiya. Zama ya sosai don da a tsugune yake. Ya ce ai umma mun yi magana da ita. Ta ce kin ce ba sai an yi laifi ba. Kawai a yi mata kayan ɗaki da kuɗin. Yadda ta zaburo ta ce in ji ubanwa. Yaushe muka yi haka da ita? Sai da abin ya bashi mamaki. Domin a iya saninsa da ita kullum muryarta a ƙasa take, fuskarta a washe da fara'a. Ita ma da sauri ta gyara zama bayan da ta fahimci abin da ta yi, ta shiga kama kama tana faɗin na rasa yaushe Zaliha ta koyi magana biyu. Ni ba mu taɓa zancen lefe da ita ba. Mijin Nuratu ne da ya ce koye mata kayan ɗaki a madadin lefen. To kuma yayi na suka ce a'a ai ba a haka. Za dai a mata daidai ƙarfinmu. Duk abin da bai masa ba daga baya ya sake mata. To ni dai iya zancen da na san an yi kenan. Shi ne ta canza magana ashe ta gaya maka haka? Ni yarinyar nan ma kwana biyu gani nake kamar ba ita ba. Sai ka ce wace iskokai suke taɓawa. Yanzu za ta birkice ta fara masifa. Abin da ba halinta ba. Ko kuma duk zulumin auren ne ban sani ba. Cike da ƙaguwa da zancen ya ce yanzu umma wani ake so a yi a ciki? Lefen ko kuma kuɗin za a bayar ko a yi mata kayan yadda ta ci. To ai ni ba na ce ba. Kaga ita Nuratu dai kayan ta ce tana so. To ita ya kamata ka tambaya sai ka ji wanne ta fi so. Ta ba shi amsa. Sai ya girgiza kai ce ai na gaya miki yadda muka yi da ita. Dama kuma ni na ɗauka kun yi shawara ne, shi yasa ban tuntuɓe ki ba. Dan har na ba da aikin ma. Kawai ki faɗi wanda za a yi a ciki, tunda kin ce tariyar Nuratu nan da sati 2, kamata ya duka a haɗa ba wai a yi daban-daban ba. To ina ga a ba da kuɗin ko? Don na ji Nuratu na ta ƙorafin kayan wai duk masu duhu aka saka mata. Ina ga ya manta bai faɗa musu su haɗo da kayan baƙa ba ne. Ta faɗi tana ‘yar dariya. Wayarsa ya zaro yana cewa idan akwai akaunt ɗin wanda za a tura kuɗin a kusa a kawo. In babu kuma sai ta tura mu in fara saka mata wani abu. Kafin ƙarshen sati sai na cika, don na riga na ba da kuɗin kayan wallahi. Yanzu kuma ko na ce musu na fasa ba za su damun da kuɗin ba. Sai dai na nemi wani ya siya tunda kamfani ne. Ai ka tura mata a Opay ɗinta kawai, tunda tare da Habiba ƙanwata za su je kasuwar dama, cewar Umma. Sai ya murmushi ya ce ai kuɗin da yawa Umma. Idan aka saka mata a Opay rufewa za su yi, akaunt ɗin ba zai ɗauki kuɗi da yawa ba. Ai kuwa yana ɗauka. Kwanaki can na ji ta ce an buɗa mata shi, har miliyoyi ma za a iya saka a ciki. Amma dai bari ta zo mu ji, kar a yi gwari. Umma ta sake faɗi kafin ta shiga kwala Zulaihan kira da ke laɓa a tsakar gida tana sauraron duk abin da suke. Sumsum sun ta shigo ta tsuguna daga bakin ƙofa. Umma ta ce wai akawun ɗinki ne na ce kamar na ji kwanaki kin ce an buɗa miki shi ko zai iya ɗaukar kuɗi da yawa. Da kai ta amsa ganin Bilal ɗin yana kallon ta. Da na yi a waya ya ɗago ya ce Umma na tura da miliyan 2. Idan na sami yadda nake so zuwa ƙarshen sati zan ƙara mata miliyan 1. Idan bata samu ba zan sa 500. Amma duk da kuɗin lefe da na sallama amarya. Yadda ka san Umma za ta kwanta, tsaban murna ne ko meye oho. Haka ta baza hijabi ta shiga masa godiya. Ƙarshe ta fashe da kuka tana jera masa addu'a. Sai da ya sake ajiye mata kash na 20,000 da ya riko dama zai mata ihsani kafin suka fita tare da Zulaihan za ta raka shi.
Rungume ta yi da suka iso soro, ta janye tana wani ɓata fuska. Bai haƙura bai sake kamo ta yana dariya, ta kuma janyewa tana cewa ni ba na so. Ni da ka ce wa ‘yar iska daga gwada abin da aka ce idan na maka za ka ƙara so na? Ya riƙo hannunta ce ban da sharri mana baby, a yaushe na ce miki haka? Kuma ai gaskiya aka faɗa, in kina min hakan zan ƙara son ki. Kawai na jiya miki tsoro ne kan na kasa riƙe kaina na haɗa Umma da gashin amarya. Ya ƙarasa yana kashe mata ido ɗaya. Rufe fuska ta da hijabinta cikin jin kunya tana dariya. Ya sake ta yi waje ta bi bayansa. Sai da suka isa gurin mota ta sake haɗe fuska. Da mamaki ya ce wai menene haka kuma? Minti kaɗan kina fara'a an jima kuma ki haɗe rai? Ko dai da gaske ne da Umma ta ce tana zargin ko iskokai gare ki? Baki ta zumburo ta ce ni ba wasu iskokai. Ka yi min laifi ne. Sai ya tattara hankalinsa gaba ɗaya kanta. Ni kuma? Yaushe? Bubbuga ƙafa ta shiga yi kamar yarinya tana faɗin ba kai ne ba, kawai ka tashi ka haɗa kuɗin kayan lefe da na sallama amarya. Yanzu wallahi sai iya abin da suka ga dama suka bani. Ni dai da ka yi shawara da ni Allah ba za a yi haka ba. Ajiya zuciya ya sauke idan jiya hankalinsa ya tashi da ta cewa ya mata laifi. Shi fa baya son ɓacin ranta. Allah ma ya sani. Hannayenta ya kamo cikin kwantar da murya ce shikenan kuma sai ki ɗaga min hankali ki ce na miki laifi akan ɗan wannan magana? Oh, ‘yar magana ma ce a gurinka ko? Ta faɗi tana taɓe baki kamar mai shirin yin kuka. Zagayawa ya da ita ya buɗe mata seat ɗin mai zaman banza kafin ya dawo ya shiga driver seat ya tada mota suka fita daga layin. Taɓija. Bilal ka faɗa hannun 'yan sari. Eh, ga wata hanyar damfara. A, waɗannan mutane sun so tatsa Bilal. Ko da yake, ai maganinka kenan. Tunda wanda bai share masallaci ba, dole ya ta rumfar kasuwa. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har.